أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 7 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan 12 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 65 a tafsirin wannan sura, inda za mu tashi akan aya ta 98, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ta'ala ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wanda duk ya kasance maƙiyi ga Allah ta'ala da mala'ikunsa da manzanninsa da Jibril da Mika'il, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, to lalle Allah maƙiyi ne ga kafirai. A can baya Ubangiji ta'ala ya gaya mana halin Yahudu dangane da mala'ika Jibrilu alaihi salam, inda suka nuna wato ƙiyayya su gare shi, kasancewar yana kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama saƙo, ko kuma suka riƙi wato bayyana ƙiyayya su ga mala'ika Jibril don ta zama kamar hujja ce da take hana su yin imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah ta'ala yake gaya musu cewa ƙiyayyar da suke yi da Jibril alaihi salam ba wai shi kaɗai suke ƙiyayya da shi ba, ba wai shi kaɗai suke gaba da shi ba. Man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance maƙiyi ga Allah, domin ƙiyayyar da suke wa Jibril alaihi salam suna yin ta ne saboda ƙiyayyar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Allah ta'ala shi ne wanda ya aiko Jibrilu alaihi salam da saƙon da ya kawo wa manzo sallallahu alaihi wa sallama na manzanci. Saboda haka kaga ashe tunda har suka ƙi shi, to abin da yake nufi suna ƙin Allah ta'ala ne, saboda shi ma ba gaban kansa yake yi ba. Kamar yadda Allah ta'ala a baya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Saboda haka izinin Ubangiji ne ya bi, umarnin Ubangiji ne ya bi ya kawo masa. Don haka in suka nuna ƙiyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ta ja har suka ƙi Jibrilu alaihi salam, to ƙiyayyar tana komawa ne ga Allah ta'ala, shi suke yi wa. Shi yasa Allah ta'ala ya kirawo su maƙiyansa, ya kirawo su maƙiyansa, fa inna Allaha aduwwul lil kafirin, domin shi ne mai aiken, kuma ya kirawo su maƙiyan manzannin Allah domin sun ƙi manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya kirawo su maƙiyan mala'iku gaba ɗaya.
A nan Allah ta'ala ya tabbatar da cewa su maƙiyan mala'iku ne kuma maƙiyan manzanni ne, tare da cewa abinda ya bayyana daga bakinsu shine nuna ƙiyayya su ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma bayyana ƙiyayya su ga Jibril alaihi salam. Amma ba su fito sun ce su maƙiyan manzanni ba ne gaba ɗaya, ba su fito sun ce su maƙiyan mala'iku ba ne gaba ɗaya. Sun nuna ƙiyayya su ne ga Jibril alaihi salam da kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ya sa Allah ta'ala ya tabbatar da cewa su maƙiya ne ga mala'iku da kuma manzanni, saboda idan suka ƙi Jibrilu alaihi salam, me yasa suka ƙi shi? Sun ƙi shi ne saboda yana aiki irin aikin da mala'iku suke yi. Aikin da mala'iku suke yi shine Allah ta'ala ya ba su umarni su bi, ya umarce su da wani abu su zartar da umarninsa. Wannan shine aikin da manzanni suke yi. Wannan aikin shine abin da Jibril alaihi salam ya yi, kuma sai suka nuna ƙiyayya gare shi. Kaga kenan wannan yana nuna dukkan wani ma wanda zai yi aiki irin na Allah za su ƙi shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce to suna ƙiyayya ga manzanni, ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, suna ƙiyayya ga mala'iku, saboda mala'iku suna bin umarnin Allah ne, wa hum bi amrihi ya'malun. Allah ya ce da umarnin Allah suke aiki. Haka nan Ubangiji ta'ala ya ce suna ƙin manzanni duk da cewa sun ƙi wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne a zahiri. Saboda me yasa suka ƙi shi? Saboda an kawo masa wani abu na manzanci. Ba wai sun ƙi shi bane saboda yana da wani hali wanda zai sa su ƙi shi. Ba su ƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba saboda sun gane cewa ko maƙaryaci ne, ko sun gane cewa mugu ne azzalimi. A'a, sun ƙi shi ne kawai saboda manzancin da Allah ta'ala ya bashi. To in har haka ne, to kenan dukkan wani mai sifa irin tashi sun nuna ba sa san shi kenan. Tunda in dai abin da zai sa su ƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine saƙo na manzanci da Allah ta'ala ya bashi, to ai ba shi kaɗai ya bawa saƙon manzanci ba, gabaninsa akwai annabawa da manzanni da Allah ta'ala ya aiko. To in har za su ƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda wannan, to wannan ya nuna kenan dukkan wani ma manzo ba sa san shi, suna ƙiyayya da shi. To shi yasa Allah ta'ala ya tabbatar da cewa su maƙiya ne ga manzanni, saboda wanda zai yi imani da sauran manzanni amma ya kafirce wa ɗaya daga cikin manzannin Allah, to hakika ya kafirce wa dukkan manzannin ne, saboda babu dalilin da zai sa ya kafirce ma wannan manzan sannan kuma ya ce ya yarda da sauran. Sannan aka ambaci Jibrilu shi kaɗai bayan an ambaci mala'iku, don Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, Jibrilu ya shiga. To amma sai aka kuma keɓance shi shi da Mika'il, aka ce wa Jibrila wa Mikala, aka sake keɓance Jibrilu da ambato don a nuna mahimmancinsa da girman sha'aninsa, kuma don a ƙara a goya ambatan mala'ika Mika'il akan ambatansa, saboda suna cewa sun ƙi Jibrilu ne alaihi salam saboda shi yake zuwa da azaba, shi yake kawo azaba, shi yake kawo kisfewar ƙasa. Shi kuma Mika'il suna son shi saboda shi manzo ne na ni'ima, na ruwan sama, kuma manzo ne na zaman lafiya. Saboda haka suka ce nuhibbu Mika'il. To shine da Allah ta'ala ya nufin ya ja kunnensu ya gargaɗe su da cewa ƙiyayyar da suke yi wa mala'iku za ta ja su zuwa ga ƙiyayya ga Allah, tunda mala'ikun nan suna bin umarnin Allah ne. Sannan kuma aka sake ambatan Jibrilu da ambato, aka ware shi da ambato don a nuna girman sha'aninsa kuma a yi adafin Mika'ilu a kansa, don kar su zaci cewa wato dan sun nuna suna son Mika'il shikenan za su zama muminai, ko ko a'a dan sun nuna suna son Mika'il za ta sa su ma sauran muminai musulmi su kuma su ji suna jin haushin Mika'il. Da ce to tunda ku kuna son shi to mu ba ma son shi. A'a, Allah ta'ala ya nuna dukkan waɗannan mala'iku ne na Allah masu girman sha'ani. Mika'il akwai lughat da ake ambatansa da shi, sunan Mika'il. Akwai Mika'il kamar yadda yake a wannan kira'a da Hamza da ya Mika'il, ita ce kira'ar jumhur. Akwai Mika'il da alif ba tare da ya ba. Akwai Mikala, wanda shine wannan kira'a aka karanta da ita, wa Jibrila wa Mikala. Mika'il shine mala'ikan da Allah ta'ala ya wakilta masa al'amuran da suka shafi ruwan sama da fitar da tsirrai na ƙasa.
To duk a hannunsa suke, kamar yadda Jibril aka wakilta masa abin da ya shafi saukar da wahayi zuwa ga annabawa, wato abin da ya shafi shari'a. Wannan an bashi wato gudanar da abin da ya shafi shari'a, wancan kuma an bashi abin da ya shafi wato arziki da ni'ima da ruwan sama da zai sauka ga mutane. Kamar yadda Israfil shi kuma Allah ta'ala ya bashi abin da ya shafi busa ƙaho domin a tashin kiyama bayan an mutu. Shi yasa waɗannan mala'iku duka ambatansu ya zo a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda yana cikin Sahih Muslim, wanda take faɗar cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan zai buɗe sallarsa ta dare a wani lokaci yakan buɗe ta da, idan yayi kabbara harama yakan buɗe ta da Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfil fatira samawati wal ard anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ce ta ji shi yana buɗe sallarsa ta dare da wannan addu'a. A ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jingina rububiyar Allah ta'ala zuwa ga waɗannan mala'iku guda uku, Jibril da Mika'il da kuma Israfil. Saboda me? Saboda waɗannan mala'iku gaba ɗaya Allah ta'ala ya danka wani abu wanda yake da alaƙa da rayuwa a hannunsu. Allah ya danka abin da yake da alaƙa da rayuwar ruhi, rayuwar zuciya ga Jibril alaihi salam, domin shi yake saukar da wahayi wanda wahayin nan shi yake raya zukata. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Saboda haka abin da mala'ika yake zuwa, mala'ika Jibril yake zuwa da shi na wahayi yana raya zukata. Saboda haka kaga akwai wani abin da ya shafi rayuwa a hannunsa. Shi ma Mika'il Allah ta'ala ya danganta, wato ya danganta abin da ya shafi saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai, wanda gangar jiki tana buƙatar wannan. Duk wasu abubuwa masu rai suna buƙatar ruwa, suna buƙatar abinci. To kuma Allah ta'ala ya jingina wannan ko ya dankama wannan a hannun Mika'il. Saboda kaga shi ma yana kula da wani sashi wanda yake da alaƙa da rayuwa. To haka nan shi ma Israfil yana da alaƙa da wani abu da ya shafi rayuwa, saboda shi zai yi busa a tashi bayan mutuwa. Bayan duka an mutu, idan ya yi busa to sai kuma duk kowane jiki, gangar jiki, ransa ya koma jikinsa. To kaga waɗannan mala'iku duka suna da alaƙa da wani abin da ya shafi rayuwa. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tawassuli zuwa ga Ubangijinsa da rububiyar waɗannan mala'iku guda uku, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, lalle Allah maƙiyi ne ga kafirai. Allah ta'ala a wannan aya ya ambaci waɗanda su ne masoyansa masu yi masa biyayya, su ne mala'iku da manzanni, mala'iku da manzanni waɗanda dukkaninsu auliya'ullahi ne, kuma dukkaninsu masu yi masa ɗa'a ne cikin duk abin da suke yi. To don haka wanda zai ƙi wani wanda yake waliyin Allah ne, masoyinsa, ya to wannan yana nuna ƙiyayyarsa ne ga Allah. In har zai ƙi wani wanda yake masoyin Allah ne, wanda Allah yake son shi, yake son Allah, to wannan yana nuna kenan yana ƙin Allah ne. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya nuna cewa wato shi ma maƙiyi ne ga waɗannan. Saboda me? Saboda suna ƙin waɗanda yake so. Tunda suka ƙi wanda yake so, to shi ma baya son su. Tunda suka riƙi waɗanda yake so a matsayin ababen gabarsu, to shi ma ya zama wato abin gabarsu. Wannan yana nuna kenan duk wanda ya yi imani da manzo guda ɗaya, to wajibinsa ne ya imani da dukkan manzanni. Wanda ya imani da wani mala'ika, wajibi ne imani da dukkan mala'iku. Ba zai yiwu ba ya rarrabe tsakanin imaninsa da wani manzo ban da wani manzo, ko ya rarrabe tsakanin imaninsa da mala'ika ban da wani mala'ika, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Ubangiji ta'ala ce waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, kuma suke so su rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa, su ce mun yi imani da wani sashi kuma mun kafirce wani sashi, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna nufin su riki wata aqida tsakankanin wannan aqida da take rarrabe tsakanin annabawa ko ta rarrabe tsakanin manzanni. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. Ubangiji ta'ala ya tabbatar musu da al-kufrul muhaqqaq, wato kafircin da yake babu kokonto a cikinsa, saboda sun yi imani da wani sashi na manzanni sun kafirce ma wani sashi.
To haka nan wanda ya ƙi Jibrilu alayhi salam, to wannan aduwwul ne lillahi, yana ƙin Allah ne, domin Jibrilu baya sauka ya sauko da wani wahayi yayi gaban kansa, a'a, yana sauka ne da umarnin Allah ta'ala. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ta'ala ya ce wa mala'iku suna cewa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ba ma saukowa ƙasa sai da umarnin Ubangijinka. Saboda haka Jibrilu bai sauko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi gaban kansa, a'a, umarnin Allah ta'ala ya bi. To tunda har suka ce ba sa san shi, to suna nuna ba sa san umarnin Allah kenan, ba sa san biyayya ga Allah. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ta'ala yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wanda duk ya nuna kiyayyarsa ga wani masoyi na, to wannan na shelanta masa fitowa a yaƙi, wato ina shelanta masa yaƙi ne. To haka duk wanda zai ce yana son wato wani daga cikin masoya Allah kuma baya son wasu, to wannan kawai gaba ɗaya ma ce baya son su duka. Ba zai yiwu ba ya so wasu ya raba wasu. Wannan abin nan a tawaga ce ta Ubangiji ta'ala wadda take guda ɗaya, ba za ta rabu ba. Don haka dole a haɗu tare da su in ana so a tafi da su. Wanda kuma duk zai ce zai yi tafiya amma da wasu zai yi tafiya banda wasu, to kamar ya ce kawai ya fita daga tawagan ne. Don Allah ta'ala cewa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin, sai ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Ubangiji ta'ala sai ya haɗa su ya ce waɗannan duk tawaga ɗaya ce. Saboda haka tawaga ɗaya ce, wanda duk zai tafi tare da su sai dai ya haɗa duka, amma ba ya raba wasu ya ce ya ɗau wasu ba ya bar wasu. Saboda haka mu mun ɗauki waliyan Allah gaba ɗaya a matsayin waliyai ne na Allah. Allah ya ce wa laqad anzalna ilayka
laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa fasiqun.
Allah ta'ala ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, kuma lalle haƙiƙa mun saukar maka da ayoyin da suke bayyanannu. Wa ma yakfuru biha illa alfasiquna, babu wanda yake kafirce ma waɗannan ayoyi sai waɗanda suke fasikai. Anan zamu ga maganar ta koma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin a lallashe shi, a lallashe shi game da abin da yake gani na nuna kiyayya da gaba da tsangwama daga waɗanda suke kafircewa abin da Allah ta'ala ya bashi na ayoyi bayyanannu, tare da bayyanar ayoyin, tare da cewa ayoyin ga sunan karara a fili suke waɗanda suke nuna gaskiyarsa, amma suke kafirce masa. To Allah yake gaya masa cewa abin da aka saukar masa ɗinnan na ayoyi ne bayyanannu, kuma babu wanda yake wato babu wanda yake ƙaryata waɗannan ayoyi sai wanda bai ko ya ƙaryata ko ya gaskata, ba ruwan Allah da wannan. Tunda abin da aka saukar masa na ayoyin ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu. Abinda littafin Allah da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, wanda shine Alqur'ani, abubuwan da suke ciki na shiriya a bayyane suke, a fili suke. Sannan a cikin abinda Allah ta'ala ya bashi na Alqur'ani, Allah ta'ala ya bayyana dukkan wani abin da Yahudawa suke boyewa, dukkan wata shiriya da wata gaskiya da suke boyewa Allah ta'ala ya fito da ita fili. Don haka Ubangiji ta'ala ya tona asirinsu, ya tona asirin labarurrukan da suke ɓoyewa, ya tona asirin labarurrukan da suka shafi iyayensu da kakanninsu da tarihinsu. Ya faɗi irin abin da iyayensu da kakanninsu suka aikata, da irin yadda suka caccanza saƙon Allah ta'ala kuma suka yi taiwa Allah butulci, da hukunce-hukuncen da suke a taura waɗanda ba sa so a sani. Ubangiji ta'ala duk ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama wannan a cikin littafinsa Alƙur'ani, wanda a sanin sun san cewa babu wanda zai iya sanin waɗannan labarai in ba malamansu ba da suke karanta waɗannan abin nan. To amma ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk ya san waɗannan labaran kuma yake labarta masa su? Kaga wannan alama ce da take nuna abin nan da ya zo da shi ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne. Tunda Allah ta'ala shi ya san wannan asirin, tunda ba bayyana shi suke ba. Kamar yadda muka sha faɗa, zaman Yahudawa a cikin garin Madina bai sanya Sun karantar da Larabawan da suke tare da su na Al'ausu da Khazraj ilimin da yake suke tare da shi ba. Shi yasa ba za ka ji wani an ce maka wanda daga cikin Al'ausu ko wanda suka Al-Khazraj ya zama Yahude ba, saboda ba wannan ne a gaban su ba. Su abin da yake gaban su kawai ya za su haɗa faɗa a tsakaninsu domin su samu su kuma su mamaye garin Madina, ya zama komai yana hannunsu, su kuma su karar da su da faɗa. Wannan shine buƙatar su. To sun riƙa ɓoye abin da yake tare da su na ilimi, sai dai su riƙa yi wa Larabawa barazanar cewa ai sun karanta a cikin littafin su akwai wani annabin da za a aiko shi wanda zai zo da irin abin da suke kai na addini, abin da Annabi Musa ya zo da shi. Don haka za su haɗa kai da shi su yi ƙarfi su yaƙe su. To kuma da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zama su ne farkon waɗanda suka kafirce masa a garin Madina, bayan sauran Al-Aus wal Khazraj kuma sun yi imani jin wannan yar bisharar da suka riƙa ba su, duk da cewa ba su fito sun nuna musu cewa wannan annabin zai bayyana a cikin Larabawa ba ne. Don haka abin da Allah ta'ala ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama na ayoyi, na hujjoji, ayoyi ne bayyanannu, ayoyi ne waɗanda suke ƙarara. Dukkan wanda zai yi wa kansa adalci to zai fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na gaskiya ya bi shi. Wanda duk kaga ya ƙi bin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na gaskiya, to wannan hassada ce da ainihin ƙiyayya ce ta hana shi ya bi shi, amma ba wai dan bai fahimci abin da ya zo da shi na gaskiya ba. Saboda dukkan wani wanda yake da fitra, wato fitrarsa take, halittarsa ta asali da Allah ya masa take nan lafiya lau, bata samu gurɓacewa ba, to abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi zai zama masa fitila kuma zai zama masa aya wacce zai fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Shi yasa zaka ga dukkan wani wanda za a dimanci karanta masa Ƙur'ani da ya masa bayanin abin da yake cikin Alƙur'ani, babu shakka ko bai yi imani ba, to abin da yake cikin zuciyarsa na gaba da ƙiyayya zai rage shi. Shi yasa ba sa son a jima abin da Alƙur'ani ya sauka da shi. Kafirai har suke yi wa junansu wasiya: la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku yadda ku riƙa sauraron wannan Alƙur'ani, ku yi ta ihu kuna kakaci lokacin da ake karanta shi domin ku samu galaba. Saboda in har za su buɗe kunnensu su yi saurare shi sauraro na nutsuwa, to babu shakka abin da za su riƙa ji na ayoyin Allah bayyanannu za su yi musu jagora zuwa ga shirya. To shi yasa Allah ta'ala ya kirawo ayoyinsa a nan bayyinat, a nan ayoyin da ya saukar yake nufi, ba yana nufin ayoyi na abin ayatul kauniya ba. Akwai al-ayatul kauniya wanda su ne abin da ya shafi halittar sama da ƙasa. Anan ana nufin ayat waɗanda suke almatluwa, shine abin da yake cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ta'abiri da ilaika, kad anzalna ilaika, ba a ce alaika ba, kad anzalna ilaika, wanda yake nuna saukarwa ce ta wahayi, an aiko wani ne ya zo daga sama ya kawo masa. Allah ce wa ma yakfuru biha illa alfasiquna, babu wanda yake kafircewa da waɗannan ayoyi sai fasikai. Anan alfasiquna ana nufin kafirai, domin kalmar alfasiq, alfisq ana itlaqinta akan kafirci, ana kuma itlaqinta akan alma'siya. Akwai alfisq alakbar, kamar yadda ake da alkufr alakbar, alkufr alasghar, ashirku alakbar, ashirku alasghar. To haka nan akwai alfisq alakbar da kuma alfisq alasghar. Alfisq alakbar shine fasikancin da zai fidda mutum zuwa ga kafirci, wanda Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratul Sajda: amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma allazina fasaqu fama'wahum an-nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum biha tukadhibun. To kaga a nan Ubangiji ta'ala yake cewa amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, to suna da aljanna, abin aljannatai wanda suke na makoma, nuzulan bima kanu ya'maluna, wato dan abin dan su zama liyafa ga bisa ga abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah kuma ya ce wa ammal ladzina fasaqu, to amma kuma waɗanda suka yi fasikanci, fama wahumun nar, to waɗannan makomarsu wuta ne. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk sanda suka yi nufin suka yunkura ko suka so su fito daga ciki sai a mayar da su cikin ta. Wa qila lahum, a ce da su zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun, zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun, ku dandana azabar wuta wanda ko kasance kuna ƙaryatawa. Kaga a nan Ubangiji ta'ala sai ya aje fasikanci A matsayin imani, tunda a farko an faɗi imani, a aya ta biyu sai aka faɗi fasaku, wanda yake nuna cewa yuqabilul iman, shi yake fuskantar imanin da Ubangiji ya faɗa. Saboda haka kishiyar imani ne. Kaga wannan shine al-fisq al-akbar al-mukhrij min al-millah, shine fasikancin da yake fitar mutum zuwa ga kafirci. Akwai al-fisqul asghar wanda baya fitar da mutum daga abin nan, daga musulunci, zai iya jawo masa azabar Allah ta'ala idan Ubangiji ta'ala bai yafe masa ba, amma ba zai fidda shi daga musulunci ba, kuma ba zai dawwamar da shi a cikin wuta ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci irin wannan a cikin suratul Hujurat da Allah ke cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai dai Allah ta'ala ya sanya muku san imani a zukatanku, wa zayyanahu fi qulubikum, ya sanya muku san imani kuma ya ƙawata muku shi a cikin zukatanku, sannan kuma ya sa muku kin kafirci da fasikanci da ainihin kangarewa. To kaga a nan Ubangiji ta'ala ya faɗi kafirci sai ya adafin fasikanci a kansa, da zai nuna maka kafircin ba shine abin nan, fasikancin a nan ba shine kafircin ba, tunda ba zai adafin abu akan kansa ba. La yutafu shay ala nafsihi. In ka ce al-kufr ana nufin kafirci, al-fisq ana nufin kafirci, kaga kamar an ambaci abu ɗaya da suna biyu a lokaci guda, wanda wannan yana saba wa fasahar ta magana. Saboda haka al-kufru a nan ana nufin kafirci, al-fusuq kuma ana nufin fasikanci wanda bai kai ga kafirci ba. Sannan da ya ce wa ma yakfuru biha illa al-fasiquna, babu mai kafircewa da ayoyin Allah sai waɗanda suke fasikai. Al-alifu a nan abin nan littafkhim, wato dan a nuna girman fasikancin da suke yi har yana kai su ga kafircewa ayoyin Allah. Wato fasikancin da suke yi fasikanci ne wanda yana kai su zuwa ga kafircewa ayoyin Allah. Wato kaga wanda yana ƙara nuna maka cewa fasikanci ne wanda yake babba ba ƙarami ba. Sannan Allah ya ce mai
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce awa kullama ahadu ahdan nabazahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Ashe yanzu ko da yaushe suka yi wato alkawari sai wasu wani ɓangare daga cikin su ya yi watsi da wannan alkawarin, bal aktharuhum la yu'minun, bari wannan magana da yawa daga cikin su ba sa yin imani. Awa kullama, wannan sigar tana nuna tikirari, tana nuna abin yayi ta faruwa, yayi ta faruwa, ba abu ne da ya faru sau ɗaya ba. Duk sanda aka yi alkawari da su to sai an samu da yawa daga cikinsu sun watsar da wannan alkawari. Ya faru da Annabi Musa alaihi salam ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma ya yi ta faruwa da annabawan Banu Isra'ila. Dukkan wani annabi in ya zo musu da wani abu daga Allah na umarni ko na hani ko wata yarjejeniya da za su yi tsakaninsu da Ubangiji, to sai an samu wasu sun bijire wa wannan yarjejeniya. Saboda haka abin ya yi ta faruwa, ya ta faruwa har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa aka kawo awa kullama, don a nuna maka abin ba wai sau ɗaya ya faru ba. Don haka abin ya zama musu jiki, ya zama musu al'ada, ta yadda zai yi wahala su warke, zai yi wahala a samu waraka daga wannan cutar da suke tare da ita. Don haka kamar nan Allah ta'ala yana gaya wa Annabinsa sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai haka ta faru gare shi ba, a'a ta sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka ba shi kadai suke wa tutsu ba, suke wa bore, suke wa abin taurin kai, sun yi tayi a baya. Don haka Ubangiji ta'ala yana musu inkarin wannan hali nasu. Awa kullama ahadu ahdan nabazahu fariqun minhum, ashe yanzu ko da yaushe suka yi wani alkawari, Ubangiji ta'ala ya jingina alkawarin zuwa ga kankancinsu, bai ce aka riƙe alkawari a wajensu ba, a'a suka yi alkawari, ma'ana wani abin da aka yi da yardarsu da amincewarsu, ba tirsa su aka yi ba, ba tilas aka yi musu ba, da amincewarsu aka yi. Kaga alkawarin da za a yi da kai da yardarka da amincewarka, sannan daga baya ka zo ka karya shi, ya fi ciwo, ya fi muni sama da alkawarin da ɗora maka shi aka yi ba kai ka ɗaukar wa kanka ba. To a nan Allah ta'ala yana gaya mana cewa alkawarin su suke ɗaukar wa kansu, shi yasa aka ce ahadu ahdan, su suke ɗaukar wa kansu. To amma kuma sautari kuma sai su yi watsi da shi. Na bazahu fariqun minhum, wani ɓangare daga cikinsu sai ya yi jifa da wannan Da wannan alkawarin. Nabazahu ay ramahu wa alqahu biquwwa, wato ya jifa da shi da ƙarfi. Anan an yi ta'biri da nabaza. Kalmar nabaza a Larabci tana nufin ka jefar da abu da ƙarfi ba a hankali ba, bayan da kana riƙe da shi. Kamar a nan Allah ta'ala yana cewa an umarce su su riƙe shi da ƙarfi, kamar yadda a baya aka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ce ku riƙe da ƙarfi. Don haka da suka yi kamar sun riƙe da ƙarfi, kuma da suka tashi jewarwar sai suka jefar da ƙarfi. To shi yasa aka yi amfani da kalmar nabaza don a nuna maka cewa jifan da suka yi da alkawarin Allah ba su yi masa wato jifa mai ta hankali ba, sun yi jifa ce mai ƙarfi. Kuma a nan aka jingina jefarwar zuwa ga wani ɓangare nasu, wata jama'a, aka ce na bazahu fariqun minhum, wani jama'a daga cikinsu sai su watsar. Wannan don ya nuna maka adalcin Ubangiji ta'ala, tunda a cikinsu akwai waɗanda suka yi muminai, akwai wanda suka yi imani irin su Abdullahi bin Salam. Don haka kaga ashe ba duka ne ba suka yi jifan, akwai wanda suka riƙe ba su yi jifa da abin ba, akwai kuma waɗanda suka yi jifa. To don kada a ce maka duk sun yi jifa da shi, ka ce to yaya kuma waɗanda daga cikinsu suka yi imani, ya su aka haɗa da su gaba ɗaya aka ce sun yi jifa da su? To sai Allah ta'ala don ya yi adalci, ya tabbatar da adalcinsa da hikimarsa, sai ce na bazahu, sai ce fariqun minhum, wata jama'a daga cikinsu. To amma don kada ka zaci cewa jama'ar da ta zubar da wannan alkawari ta yi jifa da shi ɗan kaɗan ce, musamman ma idan ka ji kalmar fariq ka ɗauka wani ɗan ɓangare ne kaɗan, da yawa sun yi imani. Sai Allah ce bal aktharuhum la yu'minun, da yawa fa ba su yi imani ba. Kakka ɗauka fariqun a nan ana nufin wasu ‘'yan ɓangare ne kaɗan, amma wasu da yawa sun yi imanin. A'a, don haka ba kaɗan ba ne waɗanda suka yi jifa da alkawarin, su ne suka fi yawa, muminan daga cikinsu ‘yan kaɗan ne. Wannan kuma shine abin da waƙi yake nunawa, ko zuwa yanzu waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudu kaɗan ne akan waɗanda suka bijire suka yi jifa da alkawarin Allah. Kuma faɗar Allah ta'ala a cikin suratu Ali Imran inda yake cewa walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, sai ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Ce da a ce Ahlul kitabi sun yi imani lakana khairan lahum, da ya zan alkhairi gare su. Don me? Don za su haɗa ladansu na baya da kuma ladansu na sabo da za su samu. Ubangiji ta'ala ya ba su ladansu na sun yi addinin Yahudanci, addinin Annabi Musa alaihi salam, kuma sun shiga yanzu sun yi addinin Musulunci, sai su samu ladansu guda biyu, su ce lakana khairan lahum. To amma Allah sai ya ce minhumul mu'minu, daga cikin su akwai mu'minan, akwai wanda suka yi imani, amma wa aktharuhumul fasiqun, da yawa da yawa daga cikin su fasikai ne. Kaga wannan daidai yake da bal aktharuhum la yu'minun, wato mafiya yawancin su ba sa imani. Saboda wannan bal aktharuhum la yu'minun yana nuna rashin imanin da ba su yi ba shine ya jawo suke jifa da alkawarin Allah. Domin wanda ya yi imani, imani na hakika na gaskiya, to ba zai yi jifa da wani alkawari da yarjejeniya da ya yi da Allah ba. Saboda haka dukkan wanda ya kasance mai karya yarjejeniya ne da za su yi da shi da wani ko ɓangare da ɓangare, a samu wani su karya yarjejeniya, to wannan yana nuna wasu abubuwa munana guda biyu. Na farko, duk mutumin da ya zan haka halinsa yake, ko ƙungiyar da ta zan haka halinta yake, to akwai tashabbuh bil yahud, suna da wani kamanceceniya da Yahudawa. Domin wannan shine al'adar mafiya yawan Yahudawa, shine karya yarjejeniya da za a yi da su. Sannan al'amari na biyu, mutumin da zai zama ya sifantu da sifar wato ɓalla yarjejeniya, ya sifantu da wata sifa daga cikin sifofin munafikai, kamar yadda ya zo a cikin sahihaini hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wa yake cewa ayatul munafiq thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Wato alamar munafiki guda uku ce: idan yayi magana ya ƙarya, idan ya alkawari ya saba, idan aka amince masa yayi ha'inci. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yayin da wani manzo daga Allah ya zo musu yana mai gaskata abin da yake tare da su, nabadha fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai wani ɓangare daga cikin waɗanda aka ba su littafi sai suka yi watsi da littafin Allah bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su taɓa sani ba. Ubangiji ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, rasulun min indillahi shine manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah ta'ala ya aiko shi. Saboda manzo ne wanda ya zo daga Allah, su kuma suna ja akan wannan duk da cewa sun sani a cikin littattafansu Ubangiji ta'ala ya faɗi sifofinsa ƙarara, sun kuma karanta, malamansu sun karantar da su, amma duk da haka maimakon su yadda da shi sai suka kafirce masa. Ubangiji ta'ala ya sifanta shi da sifofi guda biyu. Rasulun ne na farko min indillahi, wato sifarsa ta farko manzo ne daga Allah, don haka ba shi ya zo ya yi da'awar manzanci ba ba tare da yana da hujja ba. Duka abin da yake tattare da shi wanda ya zo da shi dalilai ne da suke nuna shi manzo ne daga Allah. Sannan kuma musaddiqun lima ma'ahum, mai gaskata abin da ke tare da su, abin da yake tare da su na attaura da suke karantarwa, suke karantawa, suke karantarwa. A ciki an yi bayanin abin da an yi bayanin bayyanar shi wannan manzo da kuma sifofinsa. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo sun ga waɗannan sifofi da aka sifanta shi da shi su ne sifofin da aka sifanta manzon da zai zo kamar yadda yake cikin littafinsu, sun ga gaskiyar haka. Sannan abin da ya zo da shi bai ci karo da abin da suke karantawa a littattafansu na kaɗaita Allah ta'ala da yarda da shi da imani da abin da Ubangiji ta'ala ya nemi a imani da shi na mala'iku da manzanni da kuma ranar lahira da abin da ya shafi aljanna da wuta. Duk sun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yayi daidai da abin da yake cikin littattafansu. Inda a ce ba manzo ne daga Allah ba, a ce wani shaidani ne daga cikin shaidanu, to abin da zai zo da shi zai ci karo da abin da ya zo daga Allah. Domin ba wanda yake duk shaidani ne, wanda yake shaidani ne dajjal, abin da duk zai zo da shi sai ya ci karo da na manzanni, ba zai zo da abin da zai tafi tare da manzanni ba. Shi yasa duk wanda zai zo da hanyar bata to sai ka riƙa ganin abin da zai riƙa koyarwa yana cin karo da abin da Alkur'ani ya zo da shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce ba manzan Allah ba ne, to abin da zai zo da shi sai ya riƙa kore abin da Annabi Musa alaihi salam ya koyar, sai ya riƙa kore abin da Annabi Isa alaihi salam ya koyar. Sai ya kasance gashi yanzu an samu daidaito, an samu tashabuhi tsakanin abin da manzo ya zo da shi da abin da waɗancan annabawa da suka zo da shi. Ashe wannan bai isa ya sa su gaskata shi ba. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai wani ɓangare daga cikin waɗanda aka ba su littafi sai suka zubar da littafin Allah, suka yi watsi da littafin Allah. Wato sifanta su da cewa allazina utul kitab min allazina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi, yana nuna maka cewa wanda Allah ta'ala ya danka mishi ilimi, ya ba shi sanin littafi, sannan kuma ya jifa da abin da yake hannunsa na ilimi, wanda ya fi komai muni. Shi yasa aka fito da siffar su ƙarara, su alfariq din aka ce nabadhahu fariqun min allazina utul kitab, dan a nuna maka cewa abin da suka yi sun yi shi ne bisa ga ilimi, ba wai bisa ga jahilci ba. Ba jahilci ne yasa suka yi shi ba, a'a, suna sane cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, abin da yake karanta musu daga Allah ne, shi manzo ne daga Allah. Amma duk da haka sai suka take wannan sanin, sai suka yi jifa da abin da Allah ta'ala ya ba su. Kaga wannan ya fi muni a ce daman can ba su sani ba ne, jahilai ne, kamar yadda yake al'amarin game da nasara. Su nasara jahilci ne, su kuwa waɗannan suna sane, kuma wanda zai take gaskiya yana sane ya fi wuyar sha'ani saboda wanda yake bisa jahilci yake yi. Shi yasa wanda yake bisa jahilci yake abu ake tausaya masa matuƙa da gaske, domin duk ran da ya samu ilimi ya samu sani, to ana sa ran zai bar abin da yake yi. Shi yasa har kullum idan aka ga jahili batacce to a bi shi a hankali cikin hikima da tausayawa. Ba kada a ce za a tsananta masa ko a yi masa kakkausar magana, domin wannan ba ta za ta sa ya fahimta ba. Amma wanda ya sani ya taki, to kaga wannan abin da duk zaka gaya masa watakila ya fi ka sani ba. Duk wata hujja da zaka bashi watakila ya riga ka karanta ta. Saboda haka ba rashin sanin wannan hujjar ce ta sa shi yayi abin da yake yi ba. To shi yasa a nan Ubangiji ta'ala da ya tashi yi masu inkari kuma ya nuna munin abin da suke kai, sai ya sifanta su da ilimin littafi.
Nabadahu fariqun min alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi. Littafi a nan, littafin Allah a nan ana nufin kitaballahi, ana nufin at-taura, ba ana nufin alqur'ani ba. Domin shi alqur'ani daman can ba su riƙe shi ba, daman can shi alqur'ani ai ba su riƙe shi ba, bare a ce sun jefar da shi. Me suka riƙe da farko yanzu kuma aka ce sun jefar da shi shine at-taura. Shi aka ce su riƙe, khudhu ma atainakum biquwwa. Don haka shi aka ce su riƙe. Don haka akwai wani ɗan lokaci da suka riƙe shi, don haka sai suka jefar da shi. Amma alƙur'ani daman can ba su ma riƙe shi ba, balle a ce sun yi watsi da shi. Kuma ku duba sai Allah ta'ala ce kitaballahi, nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, suka jefar da littafin Allah. Duk da cewa ba duka littafin suka tattara suka watsar ba, ai yana gaban su suna karanta shi, suna karantar da shi. Taƙila wasu abubuwan da suka shafi a koyarwar littafin duk suna aiki da shi, amma manya-manyan abubuwan da suke ciki, musamman abin da ya shafi sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yin imani da shi idan ya bayyana, wannan duk sun tattara sun watsar. Da wasu hukunce-hukunce wanda suka ga cewa sun saba wa san zuciyarsu, kamar irin hukuncin rajmu. Kaga yana cikin littafin su cewa wanda duk ya yi zina kuma yana da aure ko ya taɓa aure to a jefe shi. To amma sun ɓoye wannan, ba sa karantar da wannan. To kaga wani ɓangare ne daga cikin littafin suka yi watsi da shi, ba duka ba. Amma sai Ubangiji ta'ala ya ce sun yi watsi da littafin Allah, domin dukkan wanda zai bar wani ɓangare na littafin Allah to ya bar duka. Kai ya yi tutiyar cewa ai ya riƙe abu kaza, ya riƙe abu kaza, don haka a dubi wannan ɓangaren da ya riƙe a tausaya masa. A'a, matuƙar dai bai riƙe duka ba, su bai riƙe duka ba, to kamar bai riƙe gaba ɗaya ba ne. Sannan kuma wanda duk zai wato kafirce ma wani ɓangare na littafin Allah, to wannan zai kai shi zuwa ya kafirce wa littafin duka. Don yau ya rage, gobe kuma zai ƙara tunanin cewa to abu kaza ma ya kamata shi ma a soke shi. To in ya soke wannan, in aka kwana biyu ma zai ce to abu kaza ma ina ga ya kamata shi ma a soke shi. Za a wayi gari duk ya soke. Me yasa Allah ta'ala ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadan fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ce da wannan ne, dan wannan ne muka rubuta ko muka wajabta ga banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe rai guda ɗaya kamar ya kashe duka ne. Saboda me? Saboda duk wanda ya fara da kashi ɗaya, gobe zai ƙara, jibi zai ƙara. To in aka bar ƙofar haka a buɗe, kowa ya je ya yi ta kisa, to za a wayi gari an kashe juna. Sai Allah ce fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Haka nan wanda zai ɗauki matakin wato kula da rayukan jama'a, to kaga kamar ya raya kowa da kowa ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala a nan sai ce nabaza fariqun minhum, nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, bai ce ba'da kitabillahi ba, saboda abin da suka yi daidai yake da su ce gaba ɗaya sun kafirce wa littafin Allah gaba ɗaya. Allah ce wara'a zuhurihim, bayan bayan su, to suka jefar da shi bayan bayan su da ƙarfi. Wannan yana nuna cewa gaba ɗaya sun juya sun bijire masa, domin da a ce sun jefar da shi gabansu ne ko sun jefar da shi dama ko hagu, to da akwai yiwuwar su dawo su ɗau kayansu ko su karanta. To amma gaba ɗaya da suka tashi jifan, juyawa suka yi duka, suka jefa can bayansu, su kuma suka kama gaban suka tafi. Kaga ba ranar komawa kenan. To dan Allah ta'ala ya nuna maka cewa sun yi nisan da ba za su ji kira ba. Kada ka wahalar da kanka ko ranka ya ta ɓaci a kansu. Sun yi jifa da littafin Allah can bayan bayansu, wara a zuhurihim. Kuma Allah sai ce ka annahum la ya'lamuna, ka annahum, kai ka ce ma ba su sani ba ne. Wannan hal ne na su fariq din, fariqun min allazina utul kitab din. Amil na hal din shine na baza. Wato a nan ana tashbihin wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi. An kwatanta marar mai ilimi da marar ilimi, domin wanda bai san abu ba shine ba zai damu da shi ba, ba zai damu da shi ba, don kusa-kusa ma bai san akwai shi ba, bai san da cewa akwai wani amfani a cikinsa ba. To don haka su irin ta'amulin da suke yi da littafin Allah, musamman littafin da Allah ta'ala ya ba su wanda yake kunshe da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'amuli suke da shi na jahilin da bai san littafin ba. Duk da gashi sun san abin da yake ciki kuma sun san amfaninsa, amma irin watsi da suka yi masa, da suka yi da shi, Yana daidai da wanda bai san ma abin ba kwata-kwata. An fahimta? Don a ƙara nuna maka cewa nisan nasu ya yi nisa. Ka annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su taɓa yin ilimi ba, kamar ma ba su san littafin ba. Ka annahum la ya'lamuna kitab Allah, kamar ba su san littafin Allah ne ba wanda babu shakka a cikin abin da yake cikinsa. Ai sun san cewa littafin da yake hannunsu a Taura littafi ne da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam, kuma sun yi imani da wannan. Amma saboda girman kai da taurin kai sun yi jifan da yake daidai da wanda ma bai san shi ba kwata-kwata ko yake shakkarsa. A Sha'abi, Amir ibn Shurahbil Sha'abi yake cewa gashi a gaban su, huwa baina yadayhim yaqra'unahu, ga littafin at-Taura din a gaban suna karantawa, walakinnahum nabadhu al-amala bihi, amma sun yi jifa da aiki da shi. Kaga me amfanin karatun da babu aiki da shi? Ba da wani amfani. Da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya suke, har gama wanda bai sani ba. A Sufyan yake cewa adrajuhu fi ad-dibaj wal harir wa halawhu bil-dhahab wa lam yuhillu halalahu wa lam yuharrimu haramahu. Sufyan ath-Thawri yake cewa sun shigar da shi a cikin alhariri mai kauri da marar kauri, wato sun yi masa gida na ado na ƙaye na gayu, sun sa shi a ciki, sun yi masa cin baki da sun masa ado da zinari, amma ba su halatta halal ɗin da yake ciki ba, ba su haramta haram ɗin da yake ciki ba. Ashe wannan ba zai yi amfani ba, don ka samu Alƙur'ani ka aje a gidanka, gashi nan kana ganin sa, amma abinda duk Alƙur'ani yake cewa ai ba ka yi, abinda duk ya ce ka ai kana yi. Duk wata ɗabi'a da Alƙur'ani ya kwaɗaitar a kanta, kai kana yaƙarta ko kana aikata akasinta. To kaga anan ajiye Alƙur'ani a gidanka ba zai maka amfani ba, da kai da wanda ba shi da shi a gidansu duk ɗaya suke, duk ɗaya kuke. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ce ka annahum la ya'lamuna. Imam al-Mawardi yake cewa ka annahum la ya'lamuna ma umiru bihi min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, kamar ba su san abin da aka yi masu umarni da shi ba na su bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ka annahum la ya'lamuna annahu nabiyyun sadiq, ba su san cewa Annabi sallallahu, kamar ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba annabi ne wanda yake mai gaskiya. Saboda haka ba su, ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su san cewa Alqur'ani da At-Taura da Linjila duka littafan Allah bane, kuma dukkaninsu gaskiya ne, aiki da su kuma wajibi ne. Don haka haka suke yi, haka suka ɗauka Alqur'ani ƙarya ne, At-Tauran da suke takama da ita, ita ma ba su yi aiki da abin da ta kunsa ba. Allah ce wattaba'u.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma sai suka bi abinda shaidanu suke karantarwa bisa abinda ya shafi mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin ash-shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirta.
Yu'allimuna an-nasa as-sihra, suna karantar da mutane tsafi. Wa ma unzila 'ala al-malakaini, suna karantar da abin da aka saukar ga mala'ikun nan guda biyu bi Babila, waɗanda suke a Babila, Haruta wa Marut, su ne Haruta da Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kuma waɗannan mala'ikun guda biyu ba sa koyar da wani mutum ɗaya har sai sun ce da shi, mu kaɗai fitina ne fa, kada ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sai su riƙa koya daga waɗannan mala'iku guda biyu abin da za su raba tsakanin mutum da matarsa da shi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, kuma su ba su zama masu cutar da wani da shi wannan sihirin ba sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna koyan abin da zai cutar da su kuma ba zai amfane su ba. Wala qad alimu, kuma haƙiƙa suna sane, laman ishtarahu, lalle cewa lalle wanda yanhin ya zaɓi wannan sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma tirda abin da suka sayar da kawunan su da shi, law kanu ya'lamuna, da a ce sun kasance suna sani. To wannan aya tana da munasaba da ayoyin da suka gabata don a nuna maka sunnar Allah ta'ala ta gudana, cewa dukkan wani wanda zai wato kashe sunna ta Allah ta'ala ko sunna ta wani annabin Allah ta'ala, to sai Allah ta'ala ya ƙara masa taɓewa. Inda zai watsi ya kashe wata sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ta'ala kuma ya shigar da shi cikin taɓewa. Kuma dukkan wani wanda zai bar wato hanyar da annabawa suka zo da shi, to sai kuma a madadinta sai ya raya wata bid'a ta bata. Wato in ka bar ilimin da annabawa suka zo da shi, to zaka riƙe kuma ilimi ne wanda yake na bata. Saboda dan adam ba zai zauna haka nan ba, babu komai a cikin zuciyarsa, dole ne sai ya kudirce wani abu. In ya ki kudirce gaskiya, to zai kudirce kishiyarta ne. In ya ki bin ilimi na gaskiya, to zai kama ilimin da yake tatsuniya ne, ilimin da zai cuce shi wanda ba zai amfane shi ba. To Allah ta'ala bayan ya faɗi Yahudu da irin abin da suka yi na watsi da littafin Allah da ƙiyayyar da suka nuna wa waliyan Allah, sai Allah ta'ala yake gaya mana cewa a madadin haka sai Ubangiji ta'ala ya musu sakayya da akasin abin da suka wato da akasin abin da suka kafirta da shi. Sai ya zamana sun koma suna bin shedanu, sun koma suna bin sihiri, sun koma suna bin waɗanda suka fi kowa zama maƙiyan Allah, su ne shaidanu. Tunda sun ƙi waliyan Allah, to za su riƙe kuma waɗanda suka fi zama wato maƙiyan Allah. Shine wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Kaga wannan yana nuna maka alaƙar ayar da ta gabata da wannan aya. Ayar da ta gabata ta gaya mana Allah ta'ala ya ba su littafi sun jefar da shi. To da suka jefar haka suka zauna, a'a, sai suka koma suka riƙi wasu tatsuniyoyi, suka kama sihiri, suka kama abubuwan da za su cutar da su wanda ba za su amfanar da su ba. Wannan aya ta ce ayar da ta yi maganar sihiri da irin yadda yake da kuma irin tasirin da yake yi da kuma yadda alaƙarsa take da aƙida ta musulunci, wanda insha Allah tafsirin wannan aya da iya abin da za mu ɗan tsakuro na maganganun malamai za mu fahimci abin da wannan aya ta ƙunsa. Duba da cewa lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.